Dan duk wanda ya yi mu'amala da mutane ya zo zai baka labari, to daga ƙarshen ƙarshen natijan da ya samu, ma'ana ƙarshen result ɗin da ya fitar cikin mu'amalansa da mutane shine ba a iya burge mutane. Wannan shine ƙarshen result ɗin da duk waɗanda suka samu experience na mu'amala da mutane, ƙarshen result ɗin da suke cirewa kenan: ba zan iya burge kowa ba, in yi ƙoƙari kawai in burge kaina ma dama wannan abun bai saba ma Allah ba. Ba zan iya gamsar da kowa ba, in yi ƙoƙari in gamsar da kaina ma dama wannan abun bai saba ma Allah ba. Duk abin da zan yi mutane, zan yi musu ne dan na yi niyyan na musu, ba dan su gode mun ko su zage ni ba. Wannan duk yana cikin experience ɗin da zaka samu daga ƙarshe in ka gama. Watakila kila ka kai shekara 40 ko shekara 50 sai ka samu wannan experience ɗin. Na bar abu dan na nemi yardan wani wallahi, na bar abu dan na burge wani wallahi, na bar abu dan a yabe ni wallahi, na bar abu dan a ce na iya wallahi, sabila da na fahimci cewa mutane ba da su yabe ni ba sai na mutu, sai sun ga babu ni, sai su fara ce da wane na nan, ina ma wane, alherin wane, kai wane, Allah saka da. Amma kana nan, tsakaninka da mutane sai korafi, tsakaninka da mutane minan nisyani illa fil hibati wa qad sirna izaman baliyati. Da a mance da kai in ka mutu, sai dai kawai in ka mutu sai ana faɗan alherin ka: kai wane ai yayi kaza, wane ai yayi kaza, wane ai yayi kaza, wane ai. Ba a tunawa da alherin mutum sai bayi nan. Sai ka bar mutane abinka. In za ka musu, yi musu dan Allah. In da ka ba su, ba su dan Allah. In da su zage ka, ba su, su zage ka yanda suke so, su cika bakinsu da namanka, su cika bakinsu su ƙoshi da alhakinka, ba su kawai, ya ishe ka daraja, a kanka ake magana. Yawwa shi. Amma idan Allah ya ɗaura maka kulafuci da zumuɗin wai mutane, wai ka zama gwani a gurin mutane, to me yasa zaka ga wani abu yanzu ko tsarin shugabanci, ka taɓa ganin shugaban da ya shugabanci mutane suke yabansa? Wallahi babu. Kana yi da ai ta zaginka, Allah ya tsine masa, Allah ya tozarta shi, Allah ya sauka mu huta. Yana sauka kuma da a dawo ana yabansa, ce kai da wani na nan kenan, wani shi yayi mana titi, wani a zamaninsa ana samun kaza, wani a zamaninsa ana a'a. Jiya jiya kuma aka gama zaginsa. Haka na gaba in ya zo a yabi wannan, haka. To haka rayuwa take. Mutane ba za su faɗi alherinka ba sai sun ga babu fatanka, shikenan a lokacin ne da su faɗa, lokacin da kuma ba zai amfane su ba. Kai dai in za ka yi abu, yi dan Allah. Wannan shine ƙarshen experience ɗin da za ka samu na mu'amala da cuɗanya da mutane a rayuwa. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Mun tsaya a hadisi na 170 da nawa? 174. A inda ki shay'un, annabi ya ce masai da Ummu Hani, a gurinki akwai wani abu? Fakultu, sai na ce, la illa khubzun yabis, sai busasshen waina, wa khallun, da kuma kunu. Faƙala, sai ya ce, hati ma inda ki kawo.